والسلام على رسول الله محمد وعلى آله.
Ta zo ne matan?
ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ba a samu yaron da ta aiko da takarda an kama shi ba.
Wannan wuri da kuma 'yan uwa masu albarka da suke kallon mu da kuma sauraron mu da wannan kafa ta sadarwa. Yanzu haka muna cikin board na Hizba na jihar Katsina, a inda muka taru domin yin wani zama na musamman da operation team na Hizba Board na jihar Katsina domin tattaunawa da faɗakarwa da ba da gudunmuwa ga dakaru na wannan hukuma ta Hizba da suke ɓangaren operation wurin zuwa kamo masu laifuffuka. Kamar yadda waɗanda ke wannan wuri suna gani a munasaba ta bidiyo, ba sai mun haska su waɗanda aka kamo ba, amma waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a bayan kyamara, abin da ba ku gani, an tattara wasu mutane da aka kamo waɗanda suke shan giya, wanda kowanensu an kamo shi ne yana shan giya, kuma daga cikin gidajen giya da suke cikin wannan jiha ta Katsina, suna ta'amali da shaye-shaye, musamman giya. Wannan hukuma ta Hizba ta jihar Katsina, cikin aikin operation da take yi, ta kamo wa'annan mutane, ta zo da su wannan hukuma domin wa'azantar da su da faɗakar da su da ɗora su bisa hanya. Alhamdulillah, kamar da ake gani, wannan jiha ta mu ta Katsina ta yi babban bako, ko in ce manyan baƙi guda biyu cikin manyan malamanmu na Najeriya. Akwai babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna daga jihar Kaduna, wanda ya shigo jihar Katsina tun ranar Alhamis, kuma ana ta da'awa da wa'azoji da ziyarori. Sannan a gefensa akwai babban malami a Dr. a Sheikh Abdulaziz Ibrahim Almisiri daga jihar Bauchi. To, sun kawo ziyara wannan hukuma ne domin su faɗakar, su azantar da ku da suke wannan ta'amali da shaye-shayen giya, sannan kuma su gabatar da nasiha da shawarwari ga wa'annan dakaru na Hizba da suke yin operation wurin fita kamo masu aikin baɗala. Ba da cin lokaci ba, na neman alfarmar babban malaminmu in gabatar da shi domin ya gabatar da bayanai na abin da ya tara mu. Malam, falyatafaddal mashkura. Na ci zame wuri.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko, dangane da 'yan uwa masu aikin Hisba, maza da mata, ana taɓa yin huɗuba a Kano mai taken alaƙan aikin Hisba da al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. A wasu da kawo shi babban komanda, mun faɗi cewa wannan aikin Allah subhanahu wa ta'ala shi yayin da suka aikata aiki na ɓanna, Allah ya ce: wa idza fa'alu fahishatan, in suka aikata mummunan abu, qalu, sukan ce: wajadna alaiha aba'ana, ai mun samu iyayenmu ne suna yi, shi sa muke. Wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya mana umarni ya ce mu yi ɓanna. Allah ya mayar da martani ya ce: kul, ka ce masu, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, ƙarya kuke, Allah ba zai taɓa umarni ya ce ai mummunan abu ba. Ku yi ɓanna ku ce Allah ne ya ba ku lasisin ku yi. Allah sai ya jingina shi da cewa kamar a taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗar magana ce da ta shafi Allah ba ku sani ba. Da haka qul amara rabbi bil qisti, Allah ya yi umarni ne cewa a yi adalci.
Sannan muka ce Allah ya faɗi cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, sannan wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Yayin da Allah zai yi umarni da wa'annan ababan, ya hana wa'annan ababan, wannan ya nuna cewa asasin duk wani abu da za a yi mai kyau a doron ƙasa, to Allah shine ya fara. Haka asasin hana duk wata ɓanna a doron ƙasa, Allah ne ya hana, ya ce kada. Al'allamatu Shanƙiƙi ya taɓa zuwa zai tafsiri tsakanin magariba zai ke zuwa isha'i a masallacin Annabi Muhammad a Madina. Yana tafsirin Ƙur'ani, mai jan baƙi ya ja baƙi kafin ya sharhi akan ayar da ke cikin Suratul Arafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha", kada ku yi ɓanna a ƙasa bayan shi Allah ya gyara ta. To jin cewa ƙasan nan da mutane suke gani Allah na kishinta, wannan yasa ya ce kada mutane su yi aikin ɓanna a kanta bayan shi ya gyara ta. Saboda haka tun daga magariba da aka kira sallah aka kira isha'i, kuka yake, yana mamakin ta yaya Allah zai ce wa mutane kar su lalata ƙasa bayan shi ya gyara ta, amma wasu su zamanto banda aikin ɓata ƙasar ba abin da za su iya yi a doron ƙasa. A ƙarƙashin wannan, ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad da kuke ganinta, yana fa cikin dalilin da yasa ta zama ta fi kowace al'umma akwai wannan aikin. Dan kaman sharaɗi ne, sai in akwai shi ne za ta fi kowace al'umma. In babu shi, wallahi babu wannan khairiyar. Allah da ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi", ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma saboda an fitar da ku don ku amfanar da mutane. Allah sai ce: "Ta'muruna bil ma'rufi", za ku yi umarni da abu mai kyau, iza zahara tarkuhu, idan ya bayyana ga wani abu mai kyau da ya kamata al'umma ta yi. Za ku hana ɓanna idza zahara fi'luhu, idan ɓanna ta bayyana ana yin ta. Sannan Allah sai ya alakanta wannan, sai ya ce: "Wa tu'minuna billahi", sannan kuma kun yi imani da Allah. Da haka in muka kalli, za mu ga abu guda uku: imani da Allah, da umarni da kyakkyawan abu, da hani da ɓanna. Amma Allah da ya tashi da ya ce "Kuntum khaira ummatin", ku ne al'ummar da kuka fi kowace al'umma, bai fara takadimin imani da Allah ba ya ce "tu'minuna billahi", a'a, sai da Allah ya fara takadimin "ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar", sannan sai ya ce "wa tu'minuna billahi", saboda mu fahimci yin umarni da kyakkyawan abu cikin al'umma da hana ɓanna yana fa alaƙa da imani ba. Shi yasa kuga idan ɓanna ta bayyana, Annabi ya nuna cewa duk wanda bai ɗayan matakin uku yana musulmi, wallahi alama ne na cewa imanin ya riga ya yi gaba ki ɗaya. Ya ce: "Ma min nabiyin", babu wani annabi, "ba'asahu Allahu fi ummatin qabli", wanda Allah ya taba aiko shi kafin ni, "illa kana lahu min ummatihi hawariyu", face a cikin al'ummar wannan annabin yana da ‘yan gani kashe ni akan addini. Sannan wa ashabun ya akhuduna bi sunnatihi, yana da ɗalibai waɗanda suke riƙo da karantarwarsa. Sai ya ce: "Summa innaha takhlufu min ba'dihim qulub", bayan wa'incan mutanen kirkin sun tafi, waɗanda za su gada annabin na farko ɗalibansa, wasu waɗanda za su zo daga baya za su zo. Annabi ya ce: "Ya ƙuluna ma la yaf'alun", za su faɗa abin da ba za su aikata ba. Sannan wa yaf'aluna ma la yu'mar, za su faɗa abin da ba shi za su aikata abin da ba shi aka ce su yi ba. Sai manzon Allah ya ce: "Faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min", wanda ya tashi ya yaƙe su, ya yaƙi ɓannar da hannunsa, shine mumini. To wannan matakin dama shine mataki na ita gwamnati, tunda yanzu wa'annan da ake maganar an kamo yanzu, inda kawai shi babban komanda malami ne kawai mai wa'azi a masallaci, ya isa ya tura ya je a kamo wani? Bai yiwa. Sai aka ɓannar da yanzu shi yake iya hanawa.
Da ƙarfin gwamnati, duk garin nan ba malamin da zai hana wannan ɓannan. Da haka faman jahadahum bi lisanihi, wanda ya yaƙe su da hannun shi zai yi wa'azi, Annabi ya ce fa huwa mu'min. Wa man jahadahum sai ya ce wa cikin waɗannan matakan guda uku, ba zai iya hana ɓanna ba, ba zai iya wa'azi kar, sannan kuma ɓanna yana ganin ana yi kuma bai jin zafin ana yin ɓanna don bai iya hana ta. Annabi ya ce wallahi wanda bai cikin waɗannan ajin guda uku bai da ƙwayar tasararin imani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To da haka mun faɗa maka ce daga cikin sifar Annabi, shi Annabi shi kansa mai gidan magabaki ɗaya da ya zo, yana cikin sifar da Allah ya siffanta shi da ita, alladhina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Sai Allah ya ce ya'muruhum bil ma'ruf. Da Annabi ya zo ya yi umarni da abu mai kyau, sannan wa yanhahum anil munkar, kuma ya hana munkari. So a wajen yin umarni da kyakkyawan abu da hani da abin da ba kyakkyawa ba, dole sai an yi la'akari da mutumin ƙauye da na birni, da wake da alaƙa da karatu, waye bai da alaƙa da karatu. Wanda duk yanayi da bincike nuna cewa yana da alaƙa da karatu, in yi abu akwai lokacin da ba ma wa'azi za a mai ba, hukunci kawai, dan yanzu maganan a sanar da shi bata taso ba. Yasa Annabi ya ga wani ya sa zoben zinari a daidai lokacin da an hana maza sa zoben zinari. Tunda ɗalibi ne yana lizimtar majalis, yana zuwa karatu kullum. Da Annabi ya gani a hannun shi, bai tsaya yi mai nasiha ba, kawai murɗe shi ya ƙwace zoben ya wurga. Saboda haka bayan an wurgar da zoben, aka ce ya ɗauka mana ko siyarwa, da ya ce me zai yi da abin da Annabi ya ƙwace a hannun sai wurgar? Duk kimarsa ko nawa za a sayar da shi, wallahi bai buƙata, tun da dai har Annabi ya ƙwace abin ya wurge da shi. So wannan kenan. Da haka za mu ga yana cikin abin da Allah ya ce masa khudhil afwa, sai ya ce masa wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar. Da haka kai umarni da abu, wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilina, ka kauda kai dangane da jahilai. To ba Annabi ba, kusan zan ce muku babu wani annabi da ya zo doron ƙasa face wannan shine asasin aikin da Allah ya sa shi. Annabi Musa haka Allah ya ce masa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatun ko mau'izatan wa tafsilin li kulli shay'in fa khudha bi quwwatin, sai ce wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. Kaga Annabi Isma'il haka Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi. Su tsarkake ya sai shi dan Allah da hakikanin babu wanda zai iya biyan aikin ba Allah. Kuma Allah ya faɗa mana cewa ɗaya ne da cikin yayin da cewa mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza sashen su. Allah sai ya ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Kun ga suna umarni da kyakkyawan abu, sannan suna hana mummuna. Lokacin da Allah ya ce ya yi ciniki na siyan aljanna zai biya, ya rataye siyan aljanna da abu guda biyu, sai ya faɗi waɗanda suke da waɗannan sifofin guda takwas. Da ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi ciniki da masu imani, faɗawar cinikin shine zai biya su da aljanna. Amma me za su yi? Za su siya da abu guda biyu. Inna Allah ishtara min almu'minina, sai ce anfusahum wa amwalahum. Ya siya rayukansu da dukiyarsu, su ya siya. Shi kuma me zai biya da shi? Bi anna lahumul janna, zai biya su da aljanna. Da haka za su kashe, za a kashe su. Saboda haka wani ko mutuwa ya a wannan aikin na Hizba, wallahi kada ya ji cewa ya yi hasara ko wani nafi sun yi hasara. Dama ko baka mutu ta wannan hanyar ba, za ka mutu. Eh, Ga mutuwan nan, Allah na sanya mata asbabu da yawa. Kutsa ma abin da ake ganin yana da haɗari bai sa ka mutu in lokacin ka bai ƙare ba, kamar yadda zama a guri ɗaya bai sa ka rayu in lokaci ya riga ya ƙare. A Khalid bin Walid ba haɗarin da bai kutsawa ba a rayuwa, amma Allah bai yi cewa a wajen yaƙi zai mutu ba, a bakin gado ya mutu. Kuma shi ne wanda ya faɗi cewa ya waye gari yana cikin tawaga ta almuhajiruna wal ansar, zai je ya kai wa makiya Allah farmaki, ya fi jin daɗin wannan daren fiye da angon da ya aure daren farko da matarsa zai tare. Saboda haka kafin ya bar duniya babu wani guri shibir haka ta ɗaya haka da za ka auna face sai ka samu akwai saran makami ko harbi ko suka ko wani abu. Amma duk ya gama kutsa ma wannan haɗarurrukan da Allah ya ba can zai mutu ba, akan gado ya dawo ya ainihin wato mutu. Wani lokaci ana tsoratar da mu da wasu ababe waɗanda suke inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Da ka samu shaytan ne kawai yake firgita mutane. Kala sai ya ce yuqatiluna fi sabilillahi wa yaqtuluna, za su iya kashe wa za a iya kashe su. Sai ya ce wa adana Tawratu Injilu. Sai ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa fa Allah cika alƙawari. Sai ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sai ya faɗi siffar su, ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna. Sai ya ce al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Kenan ashe daga cikin sifa guda takwas da ya cancanta a je lahira Allah ya ba ɗan adam aljanna, wannan sifar ta al'amiruna bil ma'rufi, masu umarni da kyakkyawan abu, wannahuna anil munkari, sannan kuma suna hana munkari, sai su fansu da ita. Sannan wata nukta muhimmiya da nake so ku fahimci, bai daga cikin sharaɗin al'amru bil ma'rufi a ce wanda zai tashi ya ce a yi abu kaza, dole sai ya zamanto yana iya ɗabbaka abin duka. Saboda mutane adalcin da ba sa yi, in ka siffantu da siffa ta addini sai su lizumta maka sai ka zama annabi ko mala'ika. Shi yasa zaka ga daga lokacin da ka kama wannan hanyar, wani yana iya yin abun da haman ta hata ko min ta hata, ya ce mata Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki ta take sariya. Da haka sanda za ta ɗauko Annabi Isa ta shigo cikin mutane tana cikin damuwa, me za ta faɗa wa mutane in ta zo? Nan ne aka ce mata, aka kai mata haka saboda alaƙa da addini. To lokacin ne shi kuma Annabi Isa sai ta yi ishara, ta ce ku tambaye shi. Shine suka ce mata kaifa nukallimu man kana fil ya za mu yi.